Mai girma gwamna ya nuna cewa bai ma san abin da ake ciki game da harkar tsaron jihar Zamfara ba. Saboda dalili na shine, in dai ya san abin da ake ciki game da harkar tsaro ta jihar Zamfara, to bai kamata ya hito ya gaya ma duniya cewa wai an rage kai hare-hare. Wallahi lokacin Matawalle an yi zaman lafiya bisa ga lokacin Dauda.
To amma misali, shi wannan ikirarin da kake yi ba siyasa ba ce kake yi ko kuma ƙoƙarin haddasa rikici, kasancewar shi Matawalle da Dauda Lawal sun haɗe kansu wuri ɗaya?
Da Matawalle da Dauda ban son kowa cikinsu a siyasance. Don ba siyasar mu guda ba, ba ra'ayin mu guda da su ba. Don haka magana ce nake gaya ma ta gaskiya.
To yanzu misali, wannan ƙalubalantar da kake yi wa gwamna kan kalamansa cewa an samu sauƙin tsaro a jihar Zamfara, misali bai da alaƙa da raɗaɗin a dakatar da kai da aka yi a kan kujerar shugaban ƙaramar hukumar Bukkuyum, wanda har yanzu ba a dawo da kai ba?
Na gaya ma tun farko da cewa da kujerar nan da rashin ta uwarsu ɗaya ubansu ɗaya gare ni.
To amma misali, idan da an dawo da kai kan kujerarka, za ka fito ka ƙalubalance shi kan matsalar tsaron nan?
Shin mai girma gwamna ka jin tsoro ko Allah? Wa ya kamata in ji tsoro ne daga cikinsu? A ina cikin gwamnatin ban sauka ba, ni magana gaskiya akan shi. To balle ma yanzu ina ɗan adawa?
To jama'a, barkanmu da warhaka, da fatar kuna cikin ƙoshin lafiya. Kai tsaye muna tare da Honorable Umar Abubakar Faru, shugaban ƙaramar hukumar Bukkuyum da aka dakatar a jihar Zamfara. Honorable, muna maka barka da zuwa a DW Hausa.
Barka da wuni.
To Honorable, wani hali ake ciki na tsaro a yankin ku?
Halin da ake cikin na tsaro a yankin Gumi Bukkuyum da Anka da Fatuk Bakura da Maradun, abin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda babu sahiya ko wata awa wa'anda mutanen nan ba su su kai hari, su kashe, su ɗauka kullum, babu wannan ranar.
To amma gwamnan jihar Zamfara a hirarsa ta baya-bayan nan ya nuna cewa an samu sauƙin matsalar tsaro, gashi kuma kai kana cewa haka.
Eh to, ai na ji hirar da ya yi da BBC wadda na saurare ta yau tun daga farko har ƙarshe. Ya yi maganganu akan cewa akwai tsaro, kuma kusan ma hare-haren 'yan bindiga ya ragu sosai, wanda ni ga tawa fahimta gaskiya mai girma gwamna ya nuna cewa bai ma san abin da ake ciki game da harkar tsaron jihar Zamfara ba. Saboda dalili na shine, in dai ya san abin da ake ciki game da harkar tsaro ta jihar Zamfara, to bai kamata ya hito ya gaya ma duniya cewa wai an rage kai hare-hare, 'yan bindiga wai sun rage kai hare-hare a jihar Zamfara. Wanda ya ba da misali wai daga 2003, daga 2023 zakkuwa yau an rage kai hare-hare. Kamin ya zama gwamna, magana ta adalci, kamin ya zama gwamna, hanyar Mayanci, hanyar ta tashi daga tashar Mayanci zuwa Gumi, kana iya binta ba tare da jami'an tsaro ba. Amma yanzu kowa aka ce ma komi abin nan ɗinka sai ka samu jami'an tsaro, kuma ko ka samu jami'an tsaron sun rake ka, hannunka ga gaba yake. Dalili na shine, a jiya Monday 15 ga watan 6 shekara ta 2026, 'yan bindiga sun ka tare hanyar Bagega, Anka zuwa Bagega. Kunkurun da ya saye shi mai girma gwamna ya ba 'yan sanda, suka kashe 'yan sandan kuma suka ƙone motar ta kunkurun. Kuma shi ya zo ya ce wai an daina kai hare-hare.
To amma barka tunanin shi gwamnan jihar Zamfara ya fi ka samun bayanai, kasancewar shi jiha ce yake mulka, ba wai ƙaramar hukumar Bukkuyum ba?
Jiha ce ke mulka, ai waɗanda ke bashi bayanan su ke yaudara shi, kuma ya yarda da su. Kuma mu mun sha gaya mai da cewa bai dace ba, kwamishinan tsaro daban, wanda kuma ake ba harkar tsaro daban. Yanzu misali zan gaya ma, wanda aka kwamishinan harkar tsaro na jihar Zamfara shine kaftin mai riga retired, shi ke kula da ma'aikatar harkokin tsaro ta jihar Zamfara. Amma wanda ke kula da harkar tsaro kuma na jihar Zamfara shine Nasiru Zurmi, wanda shi kuma kwamishina ne na gidaje da hilaye na jihar Zamfara. To ka faɗa min, ya za a yi wannan abu shi yiwu? Shi wanga kwamishina wanda ke kula da harkar tsaro ba a ba shi dama ya aiki ne ba. Sannan akwai mai ba gwamna shawara ta musamman kan harkar tsaro, shi gaba ɗaya bai ma cikin harkar tsaro, wanda aka cewa yana da wata dama da zai gudanar duk abin da za a yi na harkar tsaro wanda ya shafi kuɗi, to ba a neman su, sai dai a nemi Nasiru Zurmi da sakataren gwamnati suka taya suna wa'annan abubuwan.
Suna gudanar da harkar tsaro. Kuma yanka taho wajen ba da report, Nasiru Zurmin da shi sakataren gwamnati shi ke ba gwamnati report akan harkar security, wanda kuma ba su da wani haƙƙi ko kuma aiki ga harkar security. Wanda adda haƙƙi shine kwamishinan wanda an ka ɗora mu haƙƙin tsaro a kan shi, shine Captain Mai Riga retired. Amma ba abin da ake da shi, shi ka ne ba gwamnati shawarar akan harkar tsaro, ba abin da ake da shi. Duk abin da ya shafi kuɗi ba a yi da su. Kuma na ji shi ga hirar gwamnan ya hito ya ce wai ya ɗauko an ɗauki askarawa, an ɗauko 'yan sa kai. Yes, an ɗauki askarawa, an ɗauki 'yan sa kai. Amma ina so in tunatar da shi da cewa lokacin da an ka ɗauki askarawan nan da 'yan sa kan da an ka ɗauka, ya yi alƙawarin cewa duk askarin da aka kashe zai biya diya tai, sannan zai taimaka ma iyali ne. Ba askarin duk da an kashe jihar Zamfara, ba mutum guda wanda mai girma gwamna ya kula da iyali ne. Ba mutum guda wanda mai girma gwamna ya biya haƙƙin shi. Maganar da ke ma yanzu. Shi yasa su kuma askarawan da sun haga da cewa ba a damu da rayuwarsu ba. Na farko kenan. Na biyu kuma babu kayan aiki ga wanda askarawan. Yau bindigar su kamar bindigar toka take. Sai 'yan Maiduguri da aka kawo an ka bindigogin ƙwarai, su kuma ba a kula da su yadda ya kamata. Yanzu da Nasiru Zurmin da shi sakataren gwamnati suke kula da biyan su albashi da abincinsu da komi nasu. Amma ina mai tabbata ma duk local government chairman ɗin da ka sani jihar Zamfara, kusan shi ke hidima da wa'annan yaran cikin ɗan abin da ake bai shi. Kuma ni lokacin da ina cikin ofis na gaya ma gwamna cikin taro mutum ya hi 200, na gaya mai da cewa kuɗin da kake hissuwa kana basuwa ana hidima 'yan Maiduguri nan ba a basuwa kuma ba a yi musu hidima. Local government chairman suke ɗaukar lalurar su, abin da suka iya yi suna iya yi, wanda ba su iya yi kuma su ba su haƙuri. Mutum nawa an haka shi yau cikin 'yan Maiduguri wayanda har yanzu ina mai tabbata ma ba biya su haƙoƙinsu ba, ba biya iyalansu haƙoƙinsu ba? To kowa ya riga ya zan jiki ne ya mutu, bai tahiya kawai a kashe duniya, in an kashe shi an kashe banza. Ba a kula da iyalanka, ba ruwan gwamnati da iyalanka. To don me za ka ce a kashe ka?
Amma Honorable Umar Abubakar Faru, waɗannan zarge-zarge kai masu ƙarfi, amma bari in ɗan sake dawowa da kai baya. Ka yi zargin cewa shi gwamnan Zamfara baya aiki da kwamishinan tsaro da ya naɗa, ya fi aiki da wani da ba lamuran tsaro ya ba shi kula da su ba, wato Nasiru Zurmi. Kamar wani zai ce kana ƙoƙarin haddasa saɓani ne a cikin mukarraban gwamnatin ta Zamfara. Me yasa kake so ka yamutsa wannan gwamnati?
Ba magana yamutsa gwamnati ba ce, magana ce tun farkon hira ta na gaya ma ni ina ganin tausayi ne because ya ɗauko abin ƙwarai daga baya kuma ya zo ya lalace. So shi yasa nake ganin tausayin shi. Amma magana ta gaskiya ce, shi ya sani, ni na sani, Nasiru Zurmi ya sani, shi wanda adda haƙƙin harkar tsaro na kwamishina, shi Kaftin Mai Riga, ya sani cewa duk abin da ake yi, in za ka ka tambayi kwamishinan 'yan sanda ko da shugaban tsaro na horon kaya, babu wanda ke hulɗa da kwamishinan tsaro akan wani abu na kuɗi ko wani abu makamancin wannan. Sai dai a yi da Nasiru Zurmi. Nasiru Zurmi aikin shi ne? In yana son shi aikin Nasiru Zurmi a matsayin kwamishina na tsaro, ya cire shi daga ma'aikatar hilaye da gidaje, ya dawo da shi a ma'aikatar tsaro. Nasiru Zurmi ga director finance ya hawa, ba ma'aikacin tsaro ba ne, bai san komai ga harkar tsaro ba. Kawai an tura shi ne as director finance a wurin da ya aiki, wata ma'aikata ta tsaro. To shi kenan ya ɗauka ya cewa shi ya san wani abu daga harkar tsaro. Ba abin da ya sani. Kuma duk abin da sun ka taho sun ka gaya ma gwamna, zai hau kan wannan magana tasu ya zauna akan cewa sun faɗa mai gaskiya. Wallahi zaman lahiyar gwamna guda ne da kuma ci gaban shi guda ne, shine wajibi ne dole in yana so ya samu nasarar wanga al'amari, dole ya ba ciyamomin local government haƙƙin su na farko kenan. Na biyu, ya ba su fair hearing, ya rinka sauraron su. In sun kira shi ya ɗauki wayar su, in sun nemi ganin shi ya ba su dama su gan shi, su faɗa mai tsakanin da Allah abin da ke faruwa a kowace local government. Amma yanzu abin da ya faɗi a BBC jiya, abin kunya, abin takaici, abin haushi, kuma ya tona maka ne asiri cewa bai ma san abin da ke faruwa ba. Duk da ya san da cewa abin da ke faruwa ba zai yi wannan maganganun ba. Yau ƙauyukan Gumi irin su Birnin Magaji da su suka je suka kore shanunsu da dabbobi, duk dabbar da awon yankin sun kore ta. Sannan sun ka tayar da mutane. In ka tai garin Gumi yau, cewa za ka yau ne kasuwar Gumi. Kowace makaranta cike take da 'yan gudun hijira. Akwai lokacin ma da 'yan gudun hijira da 'Yan bindiga sun kai hari, gulbi ya kawo ga mata da ƙananan yara, mace ta ɗauko ɗan ɗanta ta faɗa cikin ruwa saboda ga bindiga can tana. Wani irin bala'i ne. Kuma gwamna ya hito ya ce wai an rage kai hare-hare saboda ɗaya political abin nan nashi, saboda ɗaya su wasu wa'anda mutanen duniya su san da cewa yana ƙoƙari, alhali su talakan da yake mulka sun san da cewa ba gaskiya ba ne abin da yake faɗi, son zuciya ne da son kai irin nashi. Wanda duk abin da ba ko ba mu son mu yi magana ga wasu abubuwa, dole ne mu hito mu haɗa mu gaskiya, mu haɗa mu duniya cewa halin da Zamfarawa suke ciki, especially Zamfara ta yamma, akwai matsala, akwai damuwa wanda wala ba za mu yi shiru da bakin mu ba don jin tsoron ko kunyan wani game da wanga al'amari.
To amma abin da wani zai ce, alƙaluman da shi gwamnan ya bayar alƙaluma ne da yake faɗi ƙarara kaso kaza an samu sauƙi, kuma ana samun waɗannan alƙaluman ne a rubuce bisa irin nasarorin da ake samu wajen yaƙar 'yan bindigar nan. Me yasa ba za ku yi masa uzuri ba akan haka?
Nake gaya ma waɗanda ke bashi report ɗin ba da ainihin daga jami'an tsaro ma report ɗin nashi ke hitowa ba, daga dai ainihin shi wannan kwamishina nashi na hilaye da gidaje da shi sakataren gwamnati suke bashi wannan report ɗin cewa an samu zaman lahiya, an rage kai hare. Amma in zai samu ainihin authentic report daga ainihin shugabannin ƙananan hukumomi ko kuma su ainihin jami'an tsaron, ba zai hito shi wannan maganar ba.
Amma yanzu misali idan ka ce ba a iya samun waɗannan bayanan sai ya dogara ga wasu, kana nufin kenan shi ba a iya zagayawa domin ya je ya ga talakawa da kanshi ya ji halin da ake ciki daga bakinsu?
To rabe ne da zuwa yanki, in ka ga ta yankin nan namu, to shi ita dai Gumi, rabe ne zuwa Gumi tun lokacin da Alhaji Salihu Mai Buhu ya buɗe masallaci Gumi, ya yi bikin buɗawa, kuma ko shi da ya wuce da gudu, da ya tashi sai ya zagayo ta Sokoto. Ta Sokoto ya zagayo gurin gabara ya su shi dare yayi. Ya zagayo ta Sokoto, ya biyo ta Mahara, ya shiga Gusau. Dun ya san ya biyo ta wannan hanyar ya dawo ya biyo ta Bukkuyum, to akwai able tendency cewa wallahi sai an tare shi. To in dai gwamna bai iya, in dai gwamna yana jin tsoron ya tai Gumi ya dawo saboda dare yayi, to ka faɗa min shi wanda a talakan da a yankin Gumi wanda bai da kowa in ba Allah ba, ya zai da rayuwa ta?
To amma abin da wasu za su ce, Honorable Umar Faru, shi gwamnan Zamfara an ga yadda ya sayi motoci da kayan aiki ya baiwa jami'an tsaro da su 'yan sa kan nan. A me kuke so kuma ya yi da har kuke ci gaba da caccakarsa?
To ai hitowar da ya ce wai an rage kai hare-hare shi ya ɓata mana rai. Jiya jiyan ga na ce ma an ƙone cikin motocin da ya ɗauka ya ba police na jihar Zamfara wajen ƙoƙarin su police ɗin su kai ɗauki ga wasu mutane da an ka ɗauka. Jiya jiya yanzu ma magana da ka gama yau Talata 16 ga watan shidda shekara ta 2026, shugaban 'yan sanda na ƙasa gabaki ɗaya yana jihar Zamfara, yana Gusau wajen jana'izar 'yan sandan da aka kashe jiya. Kuma aka ƙona wannan mota tasu ta kunkurun da ya saye basu. Kuma ya hito ya ce an rage kai hare-hare. To ina samu wani labarin, ina da wace data ya amfani da ita na cewa an rage kai hare-hare?
To yanzu mu duba kai bayanan da kake da su tun lokacin hawan gwamnatin Dauda Lawal, hare-hare a Zamfara ƙaruwa suka yi ko kuma sun tsaya inda suke ko kuma sun ƙara taɓarɓarewa?
Wallahi ina mai tabbata ma laihin Matawalle lokacin da yake gwamna, laihi ne na cewa a 'yan sa kai, duk wani ɗan sa kai da ya taɓa ɗan bindiga za a kama shi a ɗaure shi ko kuma a yi mai wani hukunci. Amma ina mai tabbata magana ta gaskiya, wallahi lokacin Matawalle an yi zaman lafiya bisa ga lokacin Dauda.
To amma misali shi wannan ikirarin da kake yi na cewa lokacin gwamnatin Matawalle an fi samun zaman lafiya a Zamfara, ba siyasa ba ce kake yi ko kuma ƙoƙarin haddasa rikici kasancewar shi Matawalle da Dauda Lawal sun haɗe kansu wuri ɗaya?
Da Matawalle da Dauda ban son kowa cikinsu a siyasance, don ba siyasar mu guda ba, ba ra'ayin mu guda da su ba. Don haka magana ce nake gaya ma ta gaskiya, a kuran abin da a tsarin mu na addinin musulunci, ko shaiɗan yayi gaskiya ka ce yayi gaskiya, amma shi maƙaryaci ne. To amma ita magana ta gaskiya cewa yau da lokacin Matawalle in ka tashi daga Mayanci zuwa Gumi ko ƙarfe nawa kana bi wannan hanyar na dare. Amma yau ina mai tabbata ma da an ce ma war haka ta yi, duk abin da kake da shi wannan yankin dole ka yashi shi, mun ba za ka bi hanyar nan ba. In kullum shi kai ne gwamnan.
Na baka misali na ce ma ya je Gumi wajen buɗe masallaci, da aka ga buɗe masallacin zagayowa ya yi ta Sokoto ya dawo Gusau. Maimakon ya biyo ta Gumi, wanda fa ta Gumin da zuwa Gusau, kamin wanda ya tashi daga Gumi zuwa Sokoto, kai da ka taso daga Gumi zuwa Gusau ka kai Anka kuma ka wuce Anka. To amma duk wani nisan da gani ba ya zagayo saboda tunanin cewa ana ya tare shi dare yayi. To shi talakan da wannan yanki ya zai.
To yanzu idan da kai ne gwamnan jihar Zamfara, bayanan da ka samu da kuma suke kan teburinka, an samu sauƙin hare-hare na matsalar tsaro, sai 'yan jarida suka tambaye ka, me za ka faɗa al'umma saɓanin abin da shi Dauda Lawal ya faɗa?
A'a, ni ba zan yi ƙarya ba. Ni in ya gwamnan jihar Zamfara ba zan yi ƙarya ba, kuma ba zan dogara ga ainihin wani wanda zai tahowa shi bayan labari wanda zai so samin rai ba ko kuma ya daɗaɗa min rayuwata. Dole ne sai na farko dai su ƙananan hukumomi dole ne sai na ba su damar su na farko kenan. Na biyu kuma zan saurare su saboda babu wanda ya cincinta shi faɗa min gaskiya abin da ake faruwa irin shugabannin ƙananan hukumomi da kuma sarakunan gargajiya da azan cikin waɗannan mutanen. Su ya kamata su faɗa min gaskiya abin da ke faruwa. Duk wani wanda zai faɗa mai wata magana waɗanda ba 'yan mutanen ba, wallahi tallahi zai zo ya faɗa mai magana ce wadda za ta daɗa mishi rai saboda kada ran shi ɓaci. Amma su wayan ga mutanen zaune suke cikin al'ummar nan kuma shugabannin al'ummar nan ne, dole su faɗa mai gaskiya saboda sun san da cewa in ba su faɗa mai gaskiya ba, in ya ɗauki matakin da ya kamata ya ɗauka wanda ba shi ba ne, su a cikin bala'i.
To yanzu misali wannan ƙalubalantar da kake yi wa gwamna kan kalamansa cewa an samu sauƙin tsaro a jihar Zamfara, misali bai da alaƙa da raɗaɗin a dakatar da kai da aka yi a kan kujerar shugaban ƙaramar hukumar Bukkuyum wanda har yanzu ba a dawo da kai ba?
Na gaya ma tun farko da cewa da kujeran nan da rashin ta uwarsu ɗaya ubansu ɗaya gare ni. Misali, ko da na bar shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum, ko da sun ka dakatar da ni, na bar kuɗi cikin akawun ɗin ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum naira miliyan 93, 93 miliyan naira na bari cikin akawun na local government. Wanda ina da damar da zan ina so in kwashe su ko kuma in wani abu da su wanda ba daidai ba in yi. Amma jin tsoron wanda zai iya tambaya ta lokacin da ban da amsar da zan bashi, duk ban musu kuɗin su. Kuma aka zo an kai abin da sun kai da su, wanda shi ya sa wanda zai overseeing ɗin wannan local government ɗin, wanda a report ɗin da ke samu an kwashe kuɗin kuma ba a samu nan kai da su ba. So ban taɓa damuwa ba na barin cewa wai an cire daga ni wani abin nan ma na samu sauƙi na rayuwa. Na samu na cewa yanzu ba ni ne shugaban ƙaramar hukuma, babu wanda zai kira na ya min complain cewa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. In ka kira ni sai dai in saurare ka kan tausayi da wani abu, amma ba don ka ce in ɗauki wani mataki na hukumance ba.
To amma yanzu misali idan da a ce baka aikata ba daidai ba lokacin da kana shugaban ƙaramar hukuma, kuma yanzu kana sukar gwamna Dauda Lawal, ai da an mayar da kai kamar yadda aka mayar da shugaban ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda akan mukaminsa.
Ai kaga tun farko na ma bayani ko kuma na wa duniya bayani cewa shi ciyaman na ƙaramar hukumar mulkin Ƙaura an dakatar da shi ne saboda an laɓe ne ga sabara don a halbi barewa. Ya an ka ce ni kaɗai an ka dakatar su mutane za su abun nan, to amma kuma na gaya musu cewa ai za a dawo da shi, to an dawo da shi ba dawo da shi ba? An dawo da shi.
To yanzu misali idan da an dawo da kai a mukaminka kuma ka bi shi gwamna Dauda Lawal a siyasance, za ka ƙalubalance shi wannan magana da yake yi akan matsalar tsaro a jihar Zamfara?
A ni ba zan bi shi a siyasance ba. In asalin asina APC, ni ba zan APC ba. Shi ne gaskiyar magana. Ni ba zan APC ba saboda ban san abin da APC da gwamnatin APC ta tsina mai talakan jihar Zamfara ko talakan Najeriya ba.
To amma misali idan da an dawo da kai kan kujerarka, za ka fito ka ƙalubalance shi kan matsalar tsaron nan?
Shin mai girma gwamnati ka jin tsoro ko Allah? Wa ya kamata in ji tsoro ne daga cikinsu? A ina cikin gwamnatin ban sauka ba, ni magana faɗa magana gaskiya kan shi. To balle ma yanzu ina ɗan adawa? Magana ce ta talaka, halin da talaka yake ciki. Ina duk ya fara magana sai ya ce ya yi albashi daga 7,000 ya kai shi 30,000, ya kai shi 70,000, kuɗin shi ne? Ko kuma shi wannan jihar Zamfara an kai wannan doka ce daga gwamnatin tarayya ta ba da umarni a yi kuma ta ba da kuɗin a basuwa. To duk ya ba mutane haƙƙin su, shi wata fama ce? Yanzu misali in yi ma aiki ka tashi lokaci ya yi ka biya ni, to shi kenan ka taimake ni ne? Biya aiki wani ma ka biya ni haƙƙina, to me ya taimako a ciki? Har na cewa wai kana goranta kana cewa wai ka ya biya pension, to in bai biya pension kuɗin shi ne? Sannan ya faɗa min Duk gwamnatin da an kai jihar Zamfara, akwai gwamnan da ya anshi kuɗin da mai girma Matawalle har ya ƙara shekara ta 4 bai samu kuɗin da Dauda ya samu cikin shekara 2 ba. Federal allocation nake gaya ma, irin kuɗin da an ka amsa daga ainihin gwamnatin tarayya, babu gwamnan da ya amshe su wani irin wanda Dauda amsa.
To amma suna cewa ayyukan Dauda sun zarta na Matawalle, ya ma bashi tazara mai yawa sosai.
Ya yi ayyuka cikin garin Gusau, ya yi ayyuka cikin garin Gusau. Amma duk ayyukan da an kai waɗanda an na wajen garin Gusau, in ka bincika kuɗaɗen nan ba na ainihin local government ba ne, ba na kuma state government ba ne, kuɗi ne na intervention wanda ya shafi kamar NGKS, Agile da abun nan sunan shi da ACReSAL. Kuɗaɗen su ne an kai ta wani suna mutane ayyuka, ana ganin kan cewa kamar gwamnatin jihar Zamfara ne, ko da shi ko ba da shi ba, wayannan kuɗaɗe ne wayanda ba su ciwa, saboda kuɗaɗe ne na Bankin Duniya da wasu manyan manyan ƙungiyoyi na duniya wanda suke basuwa saboda a taimaka ma al'umma.
To yanzu ina kake zargin kuɗaɗen suke tafiya kenan?
Inda ya san inda kasa kai su, amma mu dai mun san da cewa kuɗaɗen da ya karɓa babu gwamnan da ya karɓe su a jihar Zamfara, babu shi.
To a ƙarshe mecece shawara ka ga shi gwamnan na jihar Zamfara, tsohon mai gidanka?
A ni har yanzu na ɗauka ta a matsayin mai gidana, ba tsohon mai gidana ba ne. Da shi da duk wani wanda ya yi gwamnatin jihar Zamfara, ina ganin girman su, ina mutunta su, amma kun bai hana in faɗi gaskiya akan su. Ka fahimce ni? Har yanzu na yarda cewa shi mai gidana ne, amma ba a gwamnatance ba. Don bai yarda da tsari ne, bai yarda da abin da yake ba. To shawara ta gare shi shine wa'anda Allah ya ba haƙƙin cewa a ba su haƙƙin su, a ba su haƙƙin su. Kamar yanzu kwamishinan tsaro na jihar Zamfara, shi ba shi dama ta shi aiki ne a matsayin na kwamishinan tsaro. Ministry ko kuma ma'aikatar tsaro ta jihar Zamfara, ya ba su damar su su yi aikin su a matsayin ma'aikatar tsaro ta jihar Zamfara. Abin da suka kawo mai ya aiki da su, amma ya daina cewa wane kwamishinan tsaro ne amma ban aiki da shi, ko kuma ya yi sideline nashi, ko kuma ya aje shi gehe, ya ɗauko wani wanda shi kuma kwamishina ne na hilaye da gidaje. Don Allah ya za ka gama wannan? To shawarar zan bashi, ya daina wayannan abubuwan, ya tsaya ya yi abin da ya dace. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya ba shugabannin ƙananan hukumomi dama su rinka ganin shi suna gaya mai gaskiya abin da ke faruwa. Ya ba sarakunan mu, emiyoyin mu dama su rinka kira ne, in sun kira shi ya ɗaga waya, kan ya kulle ƙofa ta ya ce babu wanda ka iya gani ne sai wanda yake so ya gan shi lokacin da yake so ya gan shi. Yau in ka duba gani, shekaran jiya ya koma jihar Zamfara, ko kwana 3 bai ba ya fito, yanzu waje ya yi. Last week ya dawo daga waje ranar Wednesday ko kuma ran Talata ya shiga jihar Zamfara, yanzu ya fito ran Lahadi, yanzu zai sake ta waje, kuma ya zo ya ce kuma an daina kai hare-hare. Ran da ya demokuraɗiyya day, ran da ya bikin mulkin cika shekara ta 3 a saman mulki, rana aka kashe mutum 17 a Maradun local government. Ranar da ran Friday na ranar an kai jana'izar su, amma bai hana mai yin wannan bikin ba. Don Allah Zaharaddini, shugaba wanda ansa suna na shugaba, mutum guda ya haka shi, wallahi sai hankalin ka tashi. Amma a kashe mutum 17 waɗanda ba su ji ba su gani ba, babu lahin da sun kai, amma bai hana ka tara mutane wai ka kai mulki cika shekara 3. Me ya amfa kuma mulkin da wannan taron na mulkin na cika shekara 3 ɗin shi, kuɗi fa an kai suwa, kuma kuɗin nan na mutane na ba nashi ba ne. Ni fa ina so in gaya mai da cewa duk abin da ke faruwa jihar Zamfara, duk abin da ke faruwa ba ho kuɗi ne ba ne, kuɗin al'ummar jihar Zamfara ne. So ya daina hitowa yana mana alfaharin cewa ya mana kaza, ya mana kaza. Wajibi ne ya yi, don Allah ya ce ya yi, kuma gwamnati ta bashi kuɗi ta ce ya yi, ba kuɗin shi ba ne, ba kyauta ke mana ba, ba alfarma ba ce, dole ne ya yi. In ya ga dama ya yi, in ya ga dama ma kai ya yi, Allah zai tambaye shi. Amma ya daina hitowa yana cewa wai ya yi kaza, ya yi kaza, ba shi ba ne, kuɗin shi ne, kuɗin mu ne, ko sisi bai da ciki. Yanda yake da shi a ciki, haka nake da shi a ciki, haka wanda bai san ma inda zai gan shi ba yake da shi a ciki.
To muna godiya sosai Honorable Umar Abubakar Faru, Ciyaman na ƙaramar hukumar Bukkuyum da aka dakatar a jihar Zamfara.
DW Hausa, Hausa, Hausa.